Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na Sab Technology. Kamar kullum, suna Masabi Yaqub. Darasin namu ne yau za mu koyi yadda ake sa file da CM2 kenan. Wannan ita ce kuna kallanta, ita ce wannan Infinix Hot 10 kenan, wacce ake cewa da ita X682B. Kun san kala kala ce Infinix Hot 10 ɗin, akwai S682B, akwai S686, akwai S682B, akwai S682C. To wannan S682B ɗin ce. Misali, bari mu shiga mu gani. Wannan S682B ce kuna kallon ta. To abin da ke faruwa ta wannan abin da sa wannan mai wannan zai mata wannan file shine, duk lokacin da ya buɗe ta haka zai browsing da ita, sai ga ita wayar tana rarrikewa, sai ga an yayi mata restore, kuma yayi mata restore ɗin ma. To ba ta mata restore ɗin, still da ba ta yi irin matsalar take yi ba. Za ka ga duk lokacin da ya buɗe data ya ce zai fara aiki da ita, to sai ta hau makalewa, ba ta yi masa abin da ya kamata. Ko kuma misali a ce ga layin ma kuma akai zai dora shi, to amma kuma zai iya bakin ƙoƙarin sa domin ya buɗe data, to amma kuma wannan data ba ta buɗe ba. To shine sai ya ce wannan ya kama ita ce mata wannan file. To saboda kun ganta yanzu ga ta, ita ce S682B, kuna kallon ta, Infinix Hot 10 kuna kallo, ga ta kuna kallon ta, 3 GB RAM, 64 GB na kuna kallon ta. Gashi nan 8 megapixel wannan kyamara ta, gashi nan kuna kallo. Bari mu duba model ɗinta ku gani. Kun gani, gashi nan model ɗinta shine wannan, device name gashi nan. Kun ga device name gashi nan, Infinix Hot 10, model ɗinta X6A2B. To saboda haka za mu sa mata file da CM2 a wannan darasi insha Allah. Za mu koyi yadda ake sa file akan wannan wayar, saboda ita ma MTK ce. Don haka za mu koyi yadda ake sa file akan waya irin wannan, wato version 10 kenan. Kun ga ita ce Infinix Hot 10 kenan, kuna kallon ta ko? Kun ga ta X6A2B shine model ɗinta. Akwai S6A2C, akwai X682C, akwai S682B. To wannan mai ɗin ce za mu zo mu sa file akan ta insha Allah. Kamar yadda kuke kallo, gashi ita ce dai wannan wayar. Kuma gashi ma yanzu ta makale, yanzu ta ki gaba, ta ki ba. Kun ga to ɗaya daga cikin matsalolin ta kenan. Yanzu gashi mun danna ta, kun ga sai ta ɗauki, kun gani, kun ga mun danna ta, gashi sai ta ɗauki wani lokaci, za ku tana makalewa. Ko da mun so mu koma home, ba ta wannan koma ba. Gashi kuma tana kallo, tana mana wasu abubuwan na misbehave, kun gani ko? Gashi za ku ga ina ta ta taba ta, to amma kuma ta ki koma free. Gashi kun ga na daddana na yi back, amma kuma ta ki fita, sai ta ga dama san take fita. To wannan shine matsalar da mu koya inda ake sa mata file akan ta. Saboda haka za mu je yanzu mu koya muku inda za ku fara wannan identify ɗinta, sannan sai mu zo mu ɗora ta daga baya mu zo mata aikin.
Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, da Allah ina so ka taɓa mu wannan alamar like ɗin. Sannan idan kai baƙo na sun channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mu wannan alamar subscribe ɗin. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all ɗin. Idan kai haka, duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon.
Kafin mu je ga yin identify ɗin, tunda muna da file ɗin a ƙasa, za mu fara yin extract na file ɗin tukunna, sai mu je mu shiga CM2 ɗin, sai mu zo mu identify ɗin, sai mu zo mu ci gaba da aikin namu insha Allah. Kamar yadda muke kallo, wannan shine file ɗin namu. Za mu zo sai mu taɓa right click akan sa, misali sai mu taɓa right click kamar haka misali. Bayan mun taɓa, ga ruwa ce da mu extract to, sai mu zo sai mu taɓa shi kamar haka, sai mu click akan sa. Bayan mun taɓa, to zai ɗan yi search kamar yadda muke kallo. To saboda desktop ɗin ba space, za mu zo sai mu taɓa kalmar OK, sai mu taɓa kamar haka. Tunda yanzu kan desktop ɗin ba mu da space, akan kwamfuta nake da fili, sai mu taɓa kalmar OK. To zai maka extracting a cikin folder kamar yadda muke kallo. Akalla a ba zai kawo minti 5 yana wannan abu ko minti 3, to sai ka jira shi ya gama, saboda muna aiki za mu tare, ba masu bata mana lokaci. To alhamdulillah zai alamina, yanzu ya gama extracting. Sai ka zo daga nan sama, sai ka katse ita wannan fuskar taka, sai ka katse ta kamar haka. Kun ga yanzu misali wannan ita ce folder, sai mu katse ta kamar haka. Bayan ka katse, to kaga yanzu ya koma folder biyu, za ga akwai sama, akwai ɗaya a sama, akwai ɗaya a ƙasa. To waccan ta sama ita ce folder, wannan kuma shine file, sai ka katse kamar haka. Bayan ka katse, to sai ka zo ka duba ɓangaren kwamfutar ka, sai ka zaɓi CM2 MT2. Saboda haka za mu je mu buɗe CM2, wannan shine CM2 MT2 ɗin mu, sai mu da kira akan sa, sai mu taɓa kamar haka misali, sai mu taɓa shi kamar haka. Bayan mun taɓa, zai baka user account control, sai ka taɓa kamar yes, saboda muna cikin recording yasa za ka ga ta ɗan yi baki kamar haka. To bacin ka taɓa, to CM2 ɗin ka yi searching, akalla sai bai kamar wannan sakan 30 ko minti 1 yana searching. Saboda haka za mu jira shi ya buɗe, sai mu zo mu ci gaba da aikin insha Allah. Bayan CM2 ɗin ya buɗe maka, za ga wannan ita ce fuska ta CM2 ɗin taka. To sai ka zo daga nan sama wanda aka ce da kai identify ɗin nan, wani kuma ce da kai identify, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, ga wani ya ce da kai wait ɗin nan, sai ka zo ka ɗan jira, zai ce da kai waiting for device connection, sai ka jira shi. Misali yanzu ya ce da waiting for device connection, za mu je mu saita wayar tamu don mu zo mu ga abin da ya faru insha Allah.
To yanzu haka mun je mun taɓa kalmar identify a jikin kwamfutar mu. To abin da zaka yi a nan gurin shine zaka danne wannan makunnin wayar kamar haka, ka kashe ta. Misali, bacin ka danna ta kamar haka, za ta nuna alamu kamar nan gurin, sai ka danna sai ka kashe ta kamar haka. Bayan ka kashe ta, abu na gaba da haka shine zaka ji kaga misali zaka dan jira ta kamar mintin wannan sakan 30 haka. To ka ji ta dan yi vibration a nan, ta ɗauke. To abin da aka yi a nan gurin shine ita wannan wayar taka MTK ce. To amma ina so ka sani, to abin da zaka yi a nan gurin, ita wannan wayar taka MTK ce, saboda haka amma ita sauran MTK ta manta da sauran irin MTK inda muke sa file akan ta. Ko za ka ga kamar yadda na gaya muku ina da ku da Miracle Box ko da sauran abubuwa irin abin da shafi version 6 haka zuwa version sama haka zuwa H, za ka ga kawai zira taka a cikin kwamfuta. To amma su irin wannan dole za ka aikin su da CM2. Idan waya aka ce da kai MTK sai babba, to sai ka fara danne button ta guda biyu na daɗowa da ragewa. Saboda haka za mu danne su kamar haka, kuna kallo. Yanzu gashi mun danne wannan madanna kamar haka. To kawai abin da aka shiga ɗauki cable ɗin naka shi ka saka haka a jiki, misali sai ka saka kamar haka. To yanzu gashi mun saka, za mu je jikin CM2 ɗin nan mu ga abin da ta mana identify ɗin. Ta gama, sai mu da mu ci gaba da aiki.
To alhamdulillah rabbi alamina, gashi ta ce da mu don ta ce da mu elapsed 36 second. Misali ta yi second 30 wajen wannan aiki. Ina ga maka, duk lokacin da kake aiki da CM2, in dai ba ta baka irin wannan elapsed din ba, in dai ba ga sakan kawai sun tafi ba, to gaskiya aikin ka bai yi ba. Saboda haka ganin wannan sakan suna tafiya shine ke nuna da cewa wannan aikin naka yake nan. Ka gama ga sakan ɗin ya ce da kai don ka ga baka elapsed ɗin nan, to alamun cewa ita abin da kake so ka aikata a CM2 naka ya. Amma ba ga wannan abin ba, to gaskiya bai taka ba ta gama hawa yanda ya kamata ba. Saboda haka za mu je mu kunna wata mu zo mu cigaba da aikin namu insha Allah.
To alhamdulillah bi alamin, ta wannan ta yi mana identify.
Kawai abin da aka yi shine sai ka cire wayar taka daga cikin kwamfutar taka. Za mu koma cikin wannan CM2 ina sai mu je mu sake wannan sai ta ɓangaren flash din, sai mu zo mu cigaba da aikin insha Allah. Kamar yadda kuke kallo, bacin ta buɗe maka, suka zo gun da aka cire kai flash ɗin nan, suka taɓa shi kamar haka. Wannan gun da aka cire flash ɗin nan, ka taɓa shi kamar haka. To ga wannan guri kuna kallon sa, wani space, babu komai a gurin. Kun ga babu komai a gurin, suka right click a kansa. Tsakiyar nan gurin zaka zo suka right click, ka danna sau biyu, ka danna sau biyu. Idan ka taɓa right click sau biyu a tsakiyar nan gurin, za ka ga ya watsa maka inda ka je ka kira file ɗin. To saboda mu yanzu ba a dasa muka aje ba, za mu je mu shiga folder da muka aje file ɗin, sai mu zo mu sake kamar haka. Misali, kun ga yanzu misali na aje shi a cikin ɓangaren kwamfuta ɗina. Zan buɗe wannan local disk D kamar haka, sai in taɓa shi kamar haka. Tunda ɓangaren local disk D ne saka file ɗin, ba kan disk mai saka ba. Saboda haka zan taɓa this PC, sai in taɓa shi kamar haka. Ba sai na taɓa, to zan sako a hankali, sai in zo in zaɓi folder da na saka shi wannan file ɗin na kenan. Kun ga dama a local disk D na saka shi. Wannan shine folder ɗin kwamfuta ta kamar da kuke kallo, sai in shiga kamar haka. Misali, ya danganta da folder da ka ajiye gurin. Za mu zo mu taɓa new folder kamar da kuke kallo. Anan na saka shi nawa, sai in taɓa axis H2B, sai in taɓa shi kamar haka. Yanzu da biki akan sa, sai in taɓa kamar haka, sai in taɓa MT6 65 ɗin kuna kallon sa, sai mu taɓa shi kamar 67 H H nawa ne, sai mu taɓa kamar haka. Bacin mun taɓa, to wannan da shine sunan file ɗin namu da ya zo. Kun ga wannan da shine file ɗin namu gabaki ɗayan sa. Kun ga kuma gashi na yi tick a gun ya zo da babu kuma abun. Sai ka zo gun da aka ce da kai format flash ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa format flash, sai ka zo daga ɓangaren wannan, sai ka taɓa ɓangaren da aka ce da kai flash ɗin nan, kuna kallo, sai ka taɓa ɓangaren flash, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa nan gurin, zai tambaye ka ya ce da kai "Flash erase will destroy all data, include wannan secure one." Sai ka zo ka taɓa kamar yes a nan gurin. Ya ce daga enter yes to continue, sai ka taɓa, ka rubuta yes a nan gurin. Zaka je cikin keyboard ɗin computer, sai ka taɓa yes, sai ka rubuta yes kamar haka. Ba sai ka rubuta kamar yes, sai ka taɓa gurin da aka ce da confirm ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Misali, sai ka taɓa kamar haka. To yanzu mun taɓa, za mu je mu jona wayar tamu, sai mu zo mu ga abin da ya faru daga baya insha Allah.
Bacin mun gama, yanzu mun gama saita wannan file ɗinmu, mun gama saita, mun ba da set button. To abin da za mu yi a nan gurin shine sai ka sake zuwa ka sake danne wannan madaninta guda biyu kamar haka, sai ka sake saka haka a jiki. Misali, gashi yanzu mun saka. To za mu je mu duba kwamfuta mu ga abin da wayar tamu za ta yi, sai mu zo mu ci gaba da aikin namu insha Allah.
To yanzu alhamdulillah rabbil alamina, kun ga yanzu gashi file ɗin ya gama shiga, ya ce da mu wannan finish, gashi nan ya ce da mu elapsed 4 minutes 27 second. Ga yana gama na cewa minti 4 yayi ya sa wannan file ɗin. Saboda haka za mu je mu kunna wayar tamu don mu zo mu ga abin da ya faru insha Allah.
To alhamdulillah rabbil alamina, yanzu haka gashi wayar tamu ta gama.
Bayan ta gama, suka cire cable nata kamar haka. Bayan ka cire cable ɗin, sai kunna waya kamar haka. Wani ita ce ta mu, gashi kuna kallon ta, zamu kunna ta yanzu. Misali gashi ta wannan mun kunna ta, ta kawo mana Infinix, ta kawo kenan kamar haka. To bacin ta kawo, akalla ba ƙasar ba za ta iya kamar minti 2 haka zuwa minti 5 tana searching. To suka bar ta ta gama searching ɗin. To amma saboda mu yanzu muna aiki ne, zamu ɗan tare, za ku ga searching ɗin yayi sauri, saboda in bacin ka gama file ɗin za ta tana ɗan daɗewa kafin ta buɗe. To ba matsala ba ne, suka ɗan ja ta ta kamar minti 2 haka zuwa minti 5 za ta buɗe maka. Saboda haka mu yanzu muna bidiyo ne, shi sa muka tara ga can, za ku ta wuce da wuri. Bacin ta buɗe mana, sai mu taɓa gunda aka ce da mu start ɗin, sai mu taɓa kamar haka. Bayan mun taɓa, ta ce da kai "Select your country", ma'ana ka zaɓi cikin ƙasar da kake ciki kenan. Sai ka taɓa kalmar next. Misali ka zaɓi ƙasar ka, ni ɗin Najeriya, mun zaɓi Najeriya gashi nan. Sai mu taɓa kalmar next, sai mu danna kamar haka. Bacin mun danna, ta watsa mana nan wannan gurin, wannan ta ce "Connect wifi", suka danna kalmar skip, sai ka taba kamar haka. Bacin ka taba, gashi ta maka wani rubutu daga nan, suka ce ita privacy policy, ga ta ga maka daga nan gurin. Suka taba gunda ta ce da kai wannan "I agree and accept the terms of above user agreement and the privacy policy", suka taba kamar haka, suka masa kamar tick, suka taba kamar haka. Bayan ka taba, suka taba kamar gunda ta ce da kai next, suka taba kamar haka. Bayan ka taba, ta watsa maka ta ce da kai Google Play wannan services, ga kana kallo kamar haka. Suka taba kamar more, suka taba kamar accept, suka taba kamar haka. Ta tambaye ta ce da kai exclude, suka taba, suka ce skip, suka taba kamar haka. Bayan ka taba, suka taba gunda ta ce da kai skip anyway, suka taba kamar haka. Bayan ka taba, ta tambaye ka cewa wannan security settings, ma'ana kenan ga saita mata wannan lock screen da sauran dai wannan pattern kenan. To in kana so ka sa security, sai ka sa mai wayar. In ko baka so, suka taba kamar ta ce da kai skip anyway, suka taba kamar haka, suka taba kamar okay. Bayan ka taba, ta ce da kai start, wannan start ɗin, suka taba kamar haka, suka wuce kamar haka. Akalla ba ƙasar ba za ta yanka sakan 10 tana searching ɗin, ko kuma sakan 30 haka wannan. To bacin ta gama, ga ta buɗe maka. To alhamdulillah bi alamina, mun sa file na wannan na waya kenan. To abin da zai faru a nan gurin shine, tunda mun mata format all plus download, za ga mun cire ta, mun yi rubuta yes na mun share kuma na kanta. To ta iya yiwa IMEI ɗin kan waya ya sauka, wato International Mobile Equipment Identity ne da ake sa kan waya. Wato su ne zaka taba *#06#. In ka taba, to za ka ga kun ga ta ce da kai IMEI, gashi misali babu shi a jiki. Misali gashi mun taba IMEI, za ku ga lambobin IMEI ba su zo ba. To alamun cewa ita wayar wannan service ɗinta ba ko da shi iya zama garanti ba. Za ta iya lokacin ita wayar ta kawo maka service, wani lokacin ko ba ta kawo maka ba. Idan ka taba daga nan sama, za ka ga ko da data ka je buɗe daga nan sama, to idan ka buɗe za ka ga lokacin tana blinking, wani lokacin ba ta yi. To amma kun ga a yanzu zaka riga shi mun taba tana blinking din. To amma lokacin da zaka nemi datar ba ta nemi ba. Saboda haka abin da zaka yi a nan gurin, suka samu wannan, zan koya maka yadda za sa IMEI ɗin. Saboda haka dan kada bidiyon na mai tsayi, ga bidiyo ɗin inda ake sa IMEI gashi nan zai fito, suka taba kalla. Ga bidiyo ɗin nan zai fito, suka taba kalla, kaga inda ake sa IMEI ɗin.